Wasu daga cikin musulman masu kwakwalen kifi. Ɗazu na ga wani yana rubutu, wai shi yana jin daɗi ana kashe 'yan Shi'a. Saboda tsaban mahaukaci ne shi. Karkari ka ce sun zagi sahabbai, to su waɗancan zagin Allah da annabi suke. Ga mai zagin Allah na faɗa da mai zagin sahabi. Ban gane ko kun gane abin ba. Kuma Amerika da Isra'ila ba suna faɗa da Iran da 'yan Shi'a ba ne ba, suna faɗa da su ne da sunan musulmai ne. Islamic Republic of Iran suka ce ba su yarda da wannan sunan ba, sai da mai da shi Republic of Iran, a cire Islamic din. Kun fahimci wannan abin da kyau? A daina takura mata su sa niƙabi da hijabi dole, wannan an takura 'yancin mata. Farkon abin da suka yi wa Iran shine haɗa su faɗa da Saddam Hussein 1988. Suka amin Saddam, suka bashi makamai ya yaƙi Iran. Abin bai yi ba, aka yi sulhu, aka zo ana zaman lafiya. Tun lokacin suke yaƙan su har zuwa yau, kuma sun kasa kai su ƙasa. Ta matsayinka na musulmi, ka sani idan Amurka da Isra'ila ta karya Iran ta yi nasara, Saudi Arabia naka da kake gadara kanta za su dawo. Wallahi tallahi. Ai su musuluncin ne ba sa so, ba wai Shi'a ba ne ba sa so. Ina ransu da Shi'a su? Kai kasan Shi'a yanzu, da Shi'a da ɗariƙa da Izala duk musulmai ne a gunsu. Dukkan su dai Ƙur'ani ne, Ka'aba suke kalla su yi sallah. Wannan faɗan cikin gida ne, a barin mu yi kayan mu. An gane ko? Idan wani na waje ya taɓa mu, mu haɗu mu yi maganin shi. Allahumma amin. Shi yasa hatta Allah cikin Alhaji Musa ɗan Ƙwairo ya ce, kaga faɗan gida na dangi, gyaran shi ɗai ake, bare bai shiga ciki nai. In ya yi shishigi duk ranar da an ka shirya, kunya yake fashi ɗai. Allahumma amin. To domestic matsala tsakanin Shi'a da Sunna, wannan abu ne sama da shekara 1000. Amma Yahudawa da kafiran duniya maƙiyanmu ne, wannan aduwul awwal, al'aduwul mushtarak, common enemy kenan. Shi yasa musulmai dole su sake tunani. Idan muna rigima da juna ya sha bamban da wani kafiri ya kawo mana hari. Duk kafirin da ya taɓa ɗan ɗariƙa mu ya taɓa. Kun gane wannan abin da kyau? Dan shan da musulunci yake faɗa ba da ɗariƙa ba. Dole mu haɗu mu yaƙe shi. Haka kafiran da ke yaƙen Shi'a su mu suke yaƙa. To lokacin da muka gane wannan shine mun dawo hayyacin mu.
'Yan comment section. Ka ga 'yan comment section? Inna lillahi wa inna ilaihi. Na taɓa rubutu akan 'yan comment section. Na ce da 'yan liking, da 'yan comment section, da masu comment, 'yan comment, da 'yan liking, da 'yan sharing. Waɗannan abin guda uku, wani kawai fa Allah ma za a zaga sai ya sharing. Wani babban abu za a faɗa mummuna sai ka je ka danna like, kuma like ɗin ka yadda. Saboda shi bai ma sai da ake danna like ɗin ba. Ka fa yadda da zagin da aka yi kenan, in radda aka yi tare da kai. Haka ake dannawa ko? Haka mai kallon ƙasan shine yake nuna turka ya tur da abu. Amma ka danna mai haka, to in zagin Allah aka kai haka, ka yadda kenan, haka jinjina ma wanda ya zagin. Kuma kai ba da haka ba ni haka kai ba, jahilcinka ne na wanne ake dannawa baka sani. Ko kuma wani sai a yi wa'azi sai ya zo ya danna dariya. Dan emotion ɗin na mai dariya sai ya danna shi, sai ya nuna dariya. Dariya mai kenan? Izgili. So da haka ilimin ma yadda za a yi amfani da social media ma ba mu da shi. A wajen comment ɗinmu kaga ana ta shiririta. Wajen liking ka ta ganin shiririta. Wajen mai sharing, abin da bai kamata kai sharing ba sai kai sharing ka ɗauka. Wasu a ce an zagi Allah sai mutum ya ce babarin tutura mutane su ga an zagi Allah. Shi wanda ya zagi Allah ka taimake shi yanzu zagin ya yaɗu. Ai kamata ya daga nan ma ka ƙi a ga abin ya taƙaitu ma bai je ko ina ba. Wasu gani yake in ya yaɗa mutane suka ga an zagi Allah to kamar ya ƙara me ya samu lada. Mummunan abu taƙaita shi ake, ba a son yaɗa shi. Shi yasa wani sahabi da aka wa Nana Aisha kage ya je ya faɗa yadda aka yi ma bulala 80 ba fa shi ya kagen ba. Kawai zuwa aka faɗa shi ma ga wani kaji an ce Aisha kaza, da aka zo aka kama shi sai da aka yi ma bulala. Hassan bin Sabit radiyallahu anhu sai da aka yi ma bulala 80. Gashi babban sahabi ne, amma saboda wani ya gaya masa shi ma ya faɗa sai da ya sha bulala 80. To da wani labarin na kage ne, na sharri ne, na cin amana ne, labaran ƙarya ne.
Amma sai ga mutum ya yi sharing yana ta yaɗawa. To da haka halayen mu sai mun gyara su, ɗabi'u mu sai mun gyara su.
Ma'aiki ya ce wa sahabbansa, duk lokacin da kuka wuce dausayin aljanna a doron ƙasa, to ku tsaya ku nemi kalace. Sai sahabbai suna tambayar manzan Allah, qalu ya rasulullahi wa ma riyadul janna? Annabin rahama, ina ne kuma dausayin aljanna a doron ƙasa? Qala kilaquz zikiri. Annabi ya ce yanda aka yi da'ira, aka yi zobe, ana zikiri, ana la ilaha illallah, to a nan dausayin aljanna take. To ashe in ka shiga da'iran zikiri kace kana cikin gidan aljanna, ba kai ƙarya ba. Annabi ne ya ce nan dausayin aljanna yake. Akwai mala'ikun Allah wanda su Allah ya ware su, ba su da aiki banda neman da'iran zikiri. Inna lillahi mala'ikatan sayyahina, wa fi riwayatin inna lillahi mala'ikatun sayyara. Allah yana da wasu mala'iku, wa'innan mala'ikun su aikinsu shine suna kewayawa a doron ƙasa, yaltamisuna majalisar zikiri. Su wannan mala'ikun suna neman ina ne aka yi jilsa ana zikiri kawai, aikinsu kenan. Allah ya raba musu aiki, wa'insu ɗaukar rai suke yi, waɗansu aikinsu tasbihi ne, wa'insu aikinsu aikin ruwan sama ne suke saukarwa, wasu mala'ikun iska ne, wasu mala'ikun duwa.